Da ya kallo su, sai suka ɗau bindiga suka halbe shi. Da suka halbe shi ya faɗi, wannan bai yi ba. Da suka halbe shi, wannan bai yi ba. Sai suka sake, sai ɗaya ce bai halbu ba, a ƙara halbin shi. A nan suka same shi. Da suka same shi a nan, sai da su su nan. Wannan ta wuce nan, mutum tara ya tsare da bindigar su, suka zo suka aje, suka ci kan wanda ya taɓa wannan gawa a ƙyale su. Suka sun yi ƙarfe 10 suna nan zanne su ga wanda zai zo ɗaukar gawa. Albarkar da Allah ya bamu da wayoyi da kuɗinmu, sun bi sun anshe mana. Iyayenmu suna gudu, muna gudu a cikin gonakai, sun bi mu da mashinansu da komi, suna hura mana tear gas, suna ta tura mana. A cikin kwarin kunya muka kwanta. Kakana yana kwance a haka. Suka ce ƙarya ne. Suka tashi suka riƙe ni a hannu, suka ce sai an nuna inda yake. Na ce ban san wajen da yake ba. Suka ce sai an nuna shi. Na ce tashi. Suka babban da waken suya, suka gano a inda yake. Suka ce taso ya hito. Suka aje shi nan waje guda, suka sa mai bindiga, suka aje matar shi nan waje guda. Sai suka ce zanna ya kallo su. Da ya kallo su, sai suka ɗau bindiga suka halbe shi. Da suka halbe shi ya faɗi, wannan bai yi ba. Da suka halbe shi, wannan bai yi ba. Sai suka sake, sai ɗaya ce bai halbu ba, a ƙara halbin shi. A nan suka same shi. Da suka same shi a nan, sai da su su nan. Wannan ta wuce nan, mutum tara ya tsare da bindigar su, suka zo suka aje, suka ci kan wanda ya taɓa wannan gawa a ƙyale su. Suka sun yi ƙarfe 10 suna nan zanne su ga wanda zai zo ɗaukar gawa. Da ni da iyaye na muka kama, muka cicciɓa, muka je muka kai shi wani gida muka aje. Amma sai da suka biyo, a bisa da suka biyo ɗin, mun ji ƙugin mashina, muka aje, muka tsere da gudu, muka sa masa asabari da ledar bango, muka zo muka lulluɓe, muka ƙara gaba. Shine Damuwa ta.
Duka aka wannan? To ke mijin kenan ina lokacin?
Baya nan, baya nan aka yi wannan aiki. Yara na takwas.
To yanzu shi kakan naki an rufe shi ko kuwa?
An rihe shi, amma ɗaya sauran guda biyu an dai yi masu wanka, ba a sa masu sutura ba.
Yanzu suna can aka baro?
Ana zuba ƙasa, sai ga su aka ce mana ga su nan. Dole muka tsere da mazanmu da matanmu, aka ce ga su nan. Sai kuma suka shiga ɗakin Shamsiya, suka dawo shekaran jiya, suna tsammanin can za a yi addu'a. Suka zo suka kwanta, mutum 20 ya kwana a cikin ɗaki da mashinan su, har abinci ma suka girka suka ɗora sanwa. Sun shiga ta je ta ɗauko kaya, sai muka ji suna wannan hillanci, sai muka yo baya da gudu. Muka dawo, wa'anda suka ta in mun ɗauko kaya mu miƙa mata, shine sai muka yo baya da gudu, shine muka samu muka tsere. Da in mun ɗauko wasu su cikin duhuwar dawa da su. A taƙaice ma akwai masu kayan a duhuwar dawa, ba mu ɗauko su ba, ruwa can ya same su.
To me kuke so yanzu ku ga muku?
Mu abin da muke so, mu ga garin in yayi ya gyaru, ya zanna tsab, a kai mana ma'aikata. Gwamnatin nan ta taimaka mana, ta mana adalci, ta kai mana ma'aikata. Wannan abu ya daina faruwa ga bil'adama.